Duniyar Mars. Ko ka san cewa da rana da tauraro duk ɗaya ne? Muna kiran tauraruwarmu da suna rana ne kawai don mu bambance ta daga cikin sauran taurarin da ba namu ba. Kuma kusancin da ke tsakaninmu da ita shi ya sa muke ganin ta babba, ba kamar yadda muke ganin sauran taurari ba 'yan mutsi-mutsi. Duka biliyoyin taurarin da ke sararin samaniya, kusan kowaccensu ba ta rasa duniya ɗaya ko duniyoyi da yawa da ke maƙale da ita. Kamar yadda ranarmu take da duniyoyi guda tara a maƙale da ita, cikinsu har da duniyarmu. Ku yarda da ni in na ce yawan duniyoyin da ke sararin samaniya ya fi yawan ƙwayar ƙasar da ke duk faɗin ƙasar Najeriya. Ga dukkan musulmi ya san ba wani abin yin musu ba ne game da wanzuwar wasu duniyoyi bayan duniyarmu. Domin manzon Allah ya ba mu labarin wasu duniyoyin a sa'ilin da ya yi Isra'i da Mi'raji. Ilimin kimiyyar sararin samaniya ya kai ga har muna iya ganin wasu duniyoyin da idanuwanmu, wasunsu kuma muna iya tura saƙaƙon na'ura mai ƙwaƙwalwa ya je kansu, wasu kuma ya je kusa da su domin ya samo mana cikakkun bayanai game da su. Ko kun san duniyar Mars? Ita ce duniya ta huɗu idan ka lissafo daga jikin ranarmu, kuma ita ce ta biyu mafi ƙanƙanta in ka cire duniya ta farko, wato duniyar Mercury, daga cikin dangin duniyoyin da ke maƙale a jikin ranarmu. Tana da ƙaramin fifikon rashin sauri wajen kewaye rana, shi ya sa kwana ɗayanta yakan ɗauki kimanin awa 24.6. Shekara ɗaya a duniyar Mars ya kai kwana 687 na duniyarmu, kusan shekara 2 kenan. Girmanta bai fi rabin girman duniyarmu ba, ita ce tafi kusanci da duniyarmu, kuma ita ce ɗan adam yake ganin za ta iya samar da rayuwa ga mutane, tsirrai da dabbobi cikin sauƙi ba tare da wata babbar tangarɗa ba. Duniyarmu ta fi ta kusa da rana, domin tazarar duniyar Mars da rana ya kai kimanin mil miliyan 142. Hakan ya sa ta fi duniyarmu sanyi nesa ba kusa ba, domin ta kai ma'aunin sanyi na minus 80 degree Fahrenheit. Ana kiran duniyar Mars da wakilin sunan jar duniya sakamakon launin tsatsar da ƙasar duniyar take da ita. Masana ilimin kimiyyar sararin samaniya na cewa abu mai wuya ne ka samu duniya mai irin launinta. Murfin sararin samaniyar duniyar Mars ba shi da kauri kamar na duniyarmu. A kanta kuma akwai duwar watsu, kafaffun kwazazzabai, hamada, ƙanƙara da ramukan guraben faɗowar duwatsun sararin samaniya wadda ya faru shekaru masu yawa da suka gabata. Kwanaki da lokutan yanayin duniyar kwatankwacin na duniyarmu ne, saboda yarda duniyar ke juyawa da kuma yarda karkatar cibiyoyinta suke yayi kama da na duniyarmu. Babban dutse mai aman wuta kuma gagarumin tsauni wadda babu kamarsa a duk dangin duniyoyi tara da ke maƙale a jikin ranarmu, Olympus Mons, yana kudancin duniyar ta Mars. Duniyar Mars tana da watanni guda biyu masu suna Phobos da Deimos, waɗanda ƙanana ne kuma marasa kimar fasali. A halin da ake ciki yanzu, ƙasashen duniya da suka ci gaba suna ta tsere wajen ganin sun bincike tare da farauce duniyar Mars, wasunsu kuma na ta fafutukar auna yiwuwar yadda za a yi a tura mutane can domin ɗan adam ya samu duniyoyi guda biyu. Kumbo mai sarrafa kansa na farko da ya fara zuwa duniyar Mars shine Mariner na huɗu, wadda hukumar binciken sararin samaniyar Amurka wato NASA ta ƙaddamar a ranar 28 ga watan Nuwambar 1964. Wannan kumbo ya samu nasarar kusantar duniyar Mars a ranar 15 ga watan Juli a shekarar 1965, inda ya ɗauki hotunan farko na wata duniyar daga sararin samaniya. Sannan ya gano cewa garkuwar duniya wato atmosphere da duniyar Mars take da ita siririya ce in aka fasalta da ta duniyarmu. Daga bisani an samu kumbuna da kuma sabbin fasahar jirage masu ƙwaƙwalwa wadda suke ɗauke da kimiyyar sarrafa kansu da kuma ikon karɓar umarni daga nan gida wato duniyarmu. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Soviet 3, ƙungiyar gamayyar tarayyar ƙasashen Asia wato Soviet Union ta harba kumban Soviet 3, ya zama kumbo na farko da ya fara sauka a kan doron duniyar Mars a watan Disambar 1971.
Sai dai babu jimawa daga saukarsa hanyar sadarwar da ke tsakaninsa da masu sarrafa shi daga nan duniya ta yanke. A ranar 20 ga watan Juli na shekarar 1976, jirgi mai ƙwaƙwalwa wadda aka yi wa laƙabi da Viking na farko shi ma ya yi nasarar sauka a kan doron duniyar ta Mars. Sai kuma a ranar 4 ga watan Juli na shekarar 1997, kumban Mars Pathfinder shi ma ya sauka a duniyar dai ta Mars. Kuma washe gari 5 ga wata, sakako mai suna Sojourner na farko a duniyar Mars ya fito daga cikin kumban ya fara aiki akan doron duniyar. Mars Orbiter, jirgi na farko na hukumar kula da sararin samaniyar Turai da ya ziyarci duniyar Mars, ya isa sararin samaniyar ta a ranar 25 ga watan Disambar shekarar 2003, inda take ya fara kewaya ta kamar yadda aka umarce shi. A cikin Janairu na shekarar 2004, robobin binciken duniyar Mars na hukumar nazartar sararin samaniyar Amurka NASA mai suna Spirit da kuma mai suna Opportunity duk sun sauka a duniyar Mars. Spirit ya yi aiki har zuwa ranar 22 ga watan Maris na shekarar 2010, shi kuma Opportunity ya kasance har zuwa ranar 10 ga watan Yuni na shekarar 2018. Sannan dai ita NASA ta saukar da jirgi mai kwakwalwarta wadda ta yi wa laƙabi da Curiosity Rover a ranar 6 ga watan Agustar 2012. Sai kuma a ranar 24 ga watan Satumbar 2014, ƙungiyar binciken sararin samaniya ta India ta zama hukumar sararin samaniya ta huɗu da ta aika jirginta ya ziyarci duniyar Mars. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zama ƙasa ta biyar da ta samu nasarar aika nata jirgin zuwa duniyar Mars a ranar 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2021. Hukumar NASA ta Amurka ta sauke jirgi mai kwakwalwarta Perseverance Rover, wadda a tare da shi akwai ƙaramin jirgi mai saukar ungulu mai suna Ingenuity Helicopter. Sun sauka a kan doron duniyar Mars a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2021. A ranar 11 ga watan Afrilun 2021, helicopter Ingenuity ya buɗe farfelolinsa ya tashi sama akan jar duniya. Shi ne jirgi na farko da ya taɓa tashi sama ya yi yawo sannan ya sauka ƙasa akan wata duniyar. Akwai bincike mai ɗauke da tarin hujjoji da suke nuna cewa shekaru masu yawa da suka gabata halittun dabbobi da tsuranni sun taɓa rayuwa a duniyar Mars ɗin. Ga al'ummar musulmi wannan ba wani abu ne na kokwanto ba, domin mun san mahalicci zai iya yin abin da ya fi haka, kuma tuni mun sani cewa sammai duniyoyi ne masu ɗauke da halittu irin su mala'iku da mutanen da suka riga mu gidan gaskiya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga annabawa da mala'iku a ziyarar da ya kai al'arshin Allah subhanahu wata'ala a lokacin Isra'i da Mi'raji. Babu narkakken ruwa a mafi yawan duniyar Mars saboda rashin matsatsen yanayin da garkuwar duniyar take da ita, wadda ko kaso 1% na duniyar mu bai kai ba. Sai dai daskararren ruwa a siffar kankara musamman a cibiyoyin duniyar guda biyu na kudu da na arewa. Za ka iya hango duniyar Mars a sauƙaƙe daga cikin gidanka ba tare da ka yi amfani da na'ura ba. Tana da launin ja, sannan kuma rana, wata da duniyar Venus su ne kawai suka fi ta girma. Amma dai ba a kowane lokaci ake iya gano ta ba har sai lokacin da ta kusanci duniyar mu, wadda hakan kan faru ne sau ɗaya tak duk bayan shekara 2. Duniyar Mars tana da watanni guda biyu, ƙanana ne in aka yi la'akari da watan duniyarmu. Ana kiransu da suna Phobos mai kaurin kilomita 22 da kuma Deimos mai kaurin kilomita 13, kuma suna kewayawa ne dab da duniyar. Watannin duniyar Mars sun sha bamban da yadda watan duniyarmu ke kewayawa. Misali, watan Phobos yana fitowa ne ta yamma ya faɗi a gabas, kuma awa 11 kawai yake. Shi kuma watan Deimos ta gabas yake fitowa, amma yana tafiya ne a hankali daidai da gudun juyawar duniyar, inda yakan ɗau awa 30 kafin ya faɗi a yamma. Yanzu haka hukumar sararin samaniyar Amurka NASA na kwaikwayon zahirin yadda rayuwa za ta kasance a duniyar Mars, kuma ta buɗe shafin gidan yanar gizo ga duk mai sha'awar komawa sabuwar duniyar domin samun damar gina ta.
Fasinjojin farko za su tashi a watan Juli na shekarar 2026, daga nan zuwa shekara 5. Ga mai sha'awar shiga tashin farko, sai ya yi rijista kyauta a gidan yanar gizo na mars.nasa.gov/participant/send-your-name/future. Take za a yanka ma tikitin tafiya.